Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Maman Ihsan. Kwance take a wani kango, jikinta duk ciwo da gyambo, wanda har ta fara wari. Amina ta kalli Umma ta ce, "Wallahi Umma, na fara gajiya da wannan warin da kike yi. Haba dan Allah, wani irin ciwo ne wannan?" Ta ƙarasa maganar tana yamutsa fuska da toshe hanci. Da ƙyar Umma da ke kwance ta iya magana tana cewa, "Haba Amina, ni kike kyamata? Ai kowace ce dole ta kyamace ki. Babu wanda zai juri shakar wannan warin. Wallahi na kusa guduwa na barki. Gashi ko abincin da za mu ci sai na yi bara. Gashi yan sadakar ma ba a samu. Zan gudu ne in barki kawai." Shi ko Adamsi ko da ya ɗauki Humaira bai dire ta a ko ina ba sai a tsakiyar gadon. Takalmin ƙafarsa ya cire shi ma ya haura kan gadon. Kallonsa ta yi tare da cewa, "Na ga kana shirin kwanciya kuma gashi lokacin dawarka ofis bai yi ba. Ka dawo, na ɗauka mantuwa ka yi, ka dawo ka ɗauka." Murmushi ya yi tare da cewa, "Eh, mantuwa na yi mana, to ka ɗauka ka tafi." Dan kwalin kanta ya zame tare da cusa hannunsa cikin tsakiyar kanta. Idanunsa ta kalla ta ga yadda ya canja launi, ta san ba wani mantuwa da ya yi, tsabar rigimar su ce kawai ta dawo da shi. Tunani ta yi, me yasa shi kwata-kwata baya gane yana wahalar da ita ne? Zuba mata idanuwansa ya yi tare da cewa, "Wai me kike tunani ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu komai." "Akwai komai kam, wato kina tunanin na takura miki ko? Ki yi haƙuri da yanayin mijinki, kin ji?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Ni ce na ce na gaji da kai? Haƙƙina ne na ɗauke maka dukkan buƙatarka. Idan ba nan ɗin ba, kana da wani wajen ne da zaka kai buƙatarka?" Murmushi ya yi tare da rungume ta yana mata godiya. Shaf shaf ya shiga ban ɗaki ya gyara jikinsa tare da canja kayan jikinsa. Kallonta ya yi tare da cewa, "Ko na taimaka miki ne?" "A'a, bari na huta tukunna sai na shiga ban ɗakin." "Ok, ni zan koma ofis, sai na dawo." Jinjina kai ta yi tare da gyara kwanciyarta a cikin bargo ta ce, "A dawo lafiya." Daga nan ya fice, ita kuma ji take yi duk cikinta ya mata nauyi, kamar wacce cikin nata ya kai watanni 9. Yana zuwa falo ya tarar da Mufida zaune a kan kujera, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danne-danne a waya. Jin ƙamshin turarensa ne ya sa ta ɗaga idanu tana kallonsa, tare suka haɗa ido, ya kau da kansa kamar bai ganta ba. Har ya kai bakin ƙofa ya juya ya kalle ta tare da cewa, "Waye kika gayyato min cikin gidana kuna hira da shi? To ba zan ɗauki wannan ba. Ba zan lamunci ki dinga tara min maza a cikin gida ba, don haka ki kiyaye." Har zai fita ta ce masa, "Minti ɗaya mana." Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. A hankali ta ƙaraso tana tako ɗaiɗai ta ce, "Saboda me zaka hana ni hira da maza? Na ga ba aure na kai ba ko ka fara kishi na ne?" "Akan me zan yi kishin ki? Wannan ne kuma ban san dalili ba." Gabansa ta ƙaraso ta tsaya suna kallon juna face to face ta ce, "Wait, na ga yanzu ba lokacin dawowarka gida ba ne, menene ya dawo da kai yayana?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na yi mantuwa ne." "Au haba, da gaske mantuwa kai? Wai ni sa'inki ne ko menene?" Girgiza kai ta yi tare da cewa, "A'a, na ji ka ce ka yi mantuwa ne, kuma idan mantuwa ka yi, mintuna 10 sun isa ka ɗauki abin da ka manta ka tafi. Amma sai na ga fiye da awa ɗaya kana cikin ɗaki, kuma gashi kayan da ka shigo da su ba su ba ne a jikinka. Ka yi wanka ka canja wasu kayan." Kallonta yayi yana tunanin wato yarinyar nan ta saka masa idanu shi da matarsa ko? Kamar ta san tunanin da ke cikin zuciyarsa kenan, don haka sai ta yi saurin cewa, "Kada fa ka yi tunanin na saka maka idanu ne kai da matarka, ba haka ba ne, ni na ɗauka ma ko ka koma kamfani ne, Umma ce ta aiko ne na kawo matarka ɗan wake, shine na zo zan shiga ɗakinta sai na ji kamar ba ita kaɗai ba, shi yasa na tsaya a nan ina jiran ta fito. Sai kuma na ji ashe ba ita kaɗai ɗin ba ce, kana ciki kuma." Shiru ta yi don ya riga da ya tafi ya bar ta a tsaye tana magana. Ganin haka ne ya sa ta yin shirin tare da cewa, "Wannan mutumin akwai jarabar tsiya." Knocking ta yi a ƙofar ɗakin Humaira. Humaira da ke kwance ta ji ana knocking, ta san cewa Mufida ce tunda tana shigowa sai hira. Ba ta izinin shigowa ta yi bayan ta ƙara lulluɓe jikinta da bargo tunda babu kaya a jikinta. Tura ƙofar ta yi tare da yin sallama ta shiga. Murmushi ta sakarwa Humaira tare da cewa, "Sannu fa anti." Duk da cewar Mufida ta girmi Humaira, kasancewar matar yayanta ne yasa take kiranta da Anti Humaira. Murmushi ita ma Humairan ta sakar mata tare da cewa, "Yauwa kin shigo?" Zama ta yi a gefen gado tare da cewa, "Eh, tun ɗazu ina zaune a falo ai, kasancewar na ga yayi yana ciki shi yasa ban shigo ba." "Ayya, dama ɗan wake ne muka yi shine Umma ta ce na kawo miki." Murmushi Humaira ta yi tare da cewa, Masha Allah, na ji daɗi kuwa, bari na tashi na ci. Waige-waige Humaira ta fara yi tana neman rigarta. Dama Mufida ta ga rigar a ƙasa kusa da ƙafarta. Ganin alamar rigar Humaira ke nema ne yasa ta ɗauki rigar ta ajiye akan gado tare da miƙewa tana cewa, "Sai kin fito anti, ina jiran ki a falo." Daga nan Mufida ta buɗe ƙofar ta fita. Humaira ta bi ta da kallo, ita dai tana ganin kirkin Humaira sosai. Tana ba ta girma duk da cewar ta girme ta, amma ba ta kiran sunanta sai anti. Kuma duk abin da ta san tana so idan suka girka za ta kawo mata, duk da Humaira na da 'yar aiki. Sai dai ba ta girki, don Adamsi baya son girkin ta sai dai Humaira ta yi. Hakan ya sa Mufida ke taya ta yin aikin girkin. Wanka ta shiga ta fito ta sanya kaya, sannan ta fito falo ta samu Mufida. Zama ta yi tare suka zauna suka ci ɗan waken. Washe gari ne Umma tana zaune akan kujera yayin da Adamsi ke zaune akan center carpet suna hira. Ji suka yi an banko ƙofar falon da ƙarfi, da sauri suka waiga don ganin wane ne. Mufida suka gani tana kuka kamar ranta zai fita. Cikin tashin hankali Umma ta nufe ta tare da tambayar ta abin da ya same ta. Durƙusawa ta yi tana ci gaba da kuka. Ga Umma na rarrashinta, ba ta yi magana ba ya sa Adamsi ya daka mata tsawa akan maganar da Umma ke mata ta yi shiru. Ganin haka ya sa Umma ta ja hannunta suka nufi cikin ɗaki. Zaunar da ita ta yi akan gado tare da cewa, "Ki nutsu ki sanar da ni abin da ya faru, kin tayar min da hankali fa." Girgiza kai ta yi alamar a'a. Don haka sai ta yi shiru ta fara magana tana kuka. "Umma, wai cewa aka yi Kamal zai turo iyayensa a yi maganar aure. To me na damuwa tunda kun daɗe tare kuna son juna?" Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Da ina son sa saboda yana da wasu abubuwa da nake so daga wurin namiji. Amma daga baya na haɗu da wanda ya fi shi mallakar duk abin da nake so ya tara." Shiru Umma ta yi tare da cewa, "To fa, idan namiji yana da hali mai kyau da riƙo da addini, ai shi kenan, kuma na ga Kamal ɗin yaron kirki ne. Umma, ni wallahi yanzu ba na son sa, amma mami ta ce wai ban isa ba." "Shikenan, na fahimce ki, yanzu ki faɗa min wa kike so. Sai na samu umman taki da maganar ko idan ya cancanta shikenan. Sun koyar da kanta ta yi tare da cewa, "Ni yaya nake so." "Wane yayan kike so?" "Yaya Adamsi." Shiru Umma ta yi tana nazari kafin ta yi murmushi ta ce, "Kada ki damu. Insha Allah ba matsala. Ki yi addu'ar Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi, kin ji ko?" Rarrashinta ta dinga yi har sai da ta yi shiru, sannan ta fita ta koma falo inda ta samu Adamsi. Zama ta yi tana tunanin ta ina za ta fara. Ta ce, "Adam." Ɗago idanunsa ya yi ya kalle ta, ta ce, "Ka san dai wace ce Mufida a wajena ko? Ka ajiye zancen cewa ta taimake ni a lokacin da kowa ya ƙi taimakona. Ta ƙaunace ni a lokacin da kowa ya tsane ni, saboda lurar hauka kowa guduna yake yi, a yayin da ita kuma ta kusance ni. Ka ajiye zancen wannan ma, duk da a lokacin ta yi ne saboda Allah, ba tare ta san ni wace ce ba. Amma a yanzu a matsayinta na 'ya ga ƙanwata, kuma a matsayinta na ƙanwarka, 'yar uwarka, ina so ka aure ta." Daidai lokacin da Humaira take shigowa falon Umma don ta gaishe ta kuma su ɗan yi hira. Don ta ji abokiyar hirar ta Mufida yau shiru bata zo ba, shi yasa ita ta shigo. A firgice ya ɗago kai ya kalli Umma dan bai yi tsammanin jin haka daga gare ta ba. Jin yayi shiru ne ta sake cewa, "Ka yi shiru, ina mai neman alfarma ka auri Mufida." Maganar ne ya daki kunnen Humaira, wanda hakan ne yasa ta jingina da bango tana dafe kirjinta da ta ji yana dukan uku uku, da sauri ta juya ta koma ɓangaren ta. Jinjina kai Adamsi ya yi tare da cewa, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Da amin ta amsa tare da sanya masa albarka. "Ka tashi ka je ka same ta, tana ɗaki." Babu musu ya nufi ɗakin ta ya same ta zaune ta jingina bayanta da jikin gado. Kallonta ya yi tare da cewa, "Ke ce kika ce wa Umma kina so na?" Kallonsa kawai ta yi ba tare ta yi magana ba. "Me dalilin da yasa kika ce kina so na? Ni ban ce ina son ka ba." "Kenan ba kya son shine kika faɗa wa Umma?" "Eh, ba wai ina son ka ba ne. Kawai kai ne ya dace ka aure ni. Saboda kai ne ka san abin da ya kamata mijina ya sani. Sannan ka kalli abin da ya kamata a ce mijina ne kaɗai ya kalla. Don haka sakamakon abin da ka aikata min shine aurena da za ka yi. Don ni ba cingam ba ce da za ka ɓare ka tauna sannan ka da ni a ƙasa. Yaushe na ɓare cingam ɗin da har na tauna?" Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Ka mance ranar da ka kalle ni babu kaya a jikina? Ko kuwa ka mance ranar da a gidanka ka dinga sumbata ta san ranka?" Shiru yayi yana kallanta inda ta ci gaba da cewa, "Don haka babu wanda zaka kalle wa matarsa jiki ka mora kafin shi. Don haka kai da kanka ka fara kuma kai ne zaka ƙarasa." Ta ƙare maganar tana kallon cikin idanuwansa. "Naji na farko laifina ne da na shigo ɗakin ki kai tsaye, amma na biyu laifinki ne da kika shigo ɗaki na har da cire kaya, wai na zuge miki zip. Sannan kika janyo ni muka faɗa kan gado. Waliyi ne ni da ba zan ji komai ba?" Taɓe baki ta yi tare da cewa, "Ko ma dai menene, ai ba za ka ci bulus ba, yanda ka fara dole ka ƙarasa."
Tana faɗin haka ta shige ban ɗaki ta bar shi a nan tsaye kamar wanda aka zare wa laka. A hankali ya fita, Umma na falonta, ya sallame ta ya fice. Part ɗinsa ya nufa inda ya samu Humaira akan kujera, zama yayi a gefenta tare da cewa, "Kin ce zaki shigo ɓangaren Umma amma baki shigo ba." Murmushi ta yi tare da cewa, "Na shiga ai." "Yaushe?" "Ban jima da dawowa ba, naga kuna tattaunawa ne shi yasa na dawo." Tunanin ta ji maganar yayi dan ya ji motsi lokacin da Umma ke cewa ya auri Mufida. "Kenan kin ji abin da Umma ta faɗa?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Eh, na ji, Allah ya sanya alkhairi." Daga nan ta tashi ta nufi bedroom ɗinta. Bin bayanta ya yi da sauri inda ya same ta tsaye ya rungume ta ta baya. Ya ce, "Kin ga, idan ba kya son wannan abun zan yi wa Umma bayani yadda za ta fahimta, ba sai kin shiga damuwa ba." Murmushi ta yi tare da cewa, "Me zai hana na amincewa da wannan auren? Idan na yi jayayya da hakan ai tamkar na haramta abin da Allah ya halatta ne ko, domin shi ne ya ba ku damar ku auri biyu, uku zuwa huɗu. Matuƙar za ku yi adalci a tsakaninsu. Ka yi biyayya ga umarnin mahaifiyarka kawai, ni ma zan taya ka biyayya a gare ta. Kin amince cikin sauƙi kenan?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Dama na shirya ma wannan ranar, na san cewa ranar da zaka ƙara aure yana nan zuwa, sai dai ban yi tunanin cewa nan kusa ba ne." "Me yasa kike cewa haka?" "Kai da bakinka kake bani labarin rayuwarka na baya, kuma ka sanar da ni cewa kai mai sha'awar auren mata biyu ne da kuma haifar yara masu yawa, shi yasa ka dinga neman aure a baya. Kuma na ga yanzu ka rabu da Anta Amina, na san cewa dole ne za ka nemo mai maye gurbinta tunda hakan ne ra'ayinka. Ban taɓa sawa a raina cewa ni kaɗai zan mallake ka ba." Ƙara rungume ta yi tare da cewa, "Allah ya yi miki albarka, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi ya kuma sauke ki lafiya kin ji, ya ba mu zuri'a masu albarka." Umma ce ta je gidan Mami ta samu Dadi ta yi masa bayanin cewa Mufida da Adamsi suna son juna. Nan iyayen suka dinga murna da annashuwa da jin zancen Umma, kuma suka ce za su ba wa Kamal haƙuri akan wannan auren. Nan aka tsaida ranar biki nan da wata ɗaya, har lokacin Humaira bata sauya kalar da ke tsakaninta da Mufida ba, har Mufida wani lokacin tana jin kunyar Humaira dan ta ce mijinta take so, wani lokacin ma har idan bata shigo sun yi hira ba, sai ta bi ta part ɗin Umma, wani lokacin har da Umman suke hira, wani lokacin kuma su shige ɗakin Mufida su yi ta hirar tasu a can. Adamsi dai Mufida ba yabo ba fallasa. Kwanci tashi babu wuya, yau ne aka ɗaura auren Adamsi da Mufida, an yi shagali sosai, an ci an sha, an yi zumunci dangi da abokanan arziki. Daga gidan Mami aka ɗauko amarya aka kawo ta ɗaya ɓangaren da babu kowa a ciki. Bayan an kai ta ne kowa ya watse, aka bar amarya ita kaɗai a ɓangaren ta. Tana zaune ta yi tagumi duk kewa ya ishe ta. Tashi ta yi tare da nufar part ɗin Umma, da yake ɓangaren Umman na kusa da nata sosai. Umma har tana shirin kwanciya ta ga Mufida ta ce, "Ke lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau Umma. Wallahi ba zan iya zama a ɓangaren nan ba ne, tare da ke zan zauna a nan, ai zai ishe mu, ga falo biyu ga kuma ɗakuna." Hannu Umma ta ɗaga mata tare da cewa, "Ke ba na son shashanci kin ji ko, koma ɗakin mijinki kafin raina ya ɓaci." Juyowa ta yi ta koma. Tana barin part ɗin Adamsi na shigowa wajen Umma, hannunsa riƙe da leda, ya ajiye mata tare da yi mata sallama. Part ɗin Humaira ya nufa, hannunsa riƙe da leda, nan ma ya bata tare da ƙara bata haƙuri, ta ce babu komai. Ita ce ma ta dinga matsa masa wai dare na yi, har yanzu bai shiga ɗakin amarya ba. Ya nuna mata a part ɗinta zai kwana, ta ce ina adalcin da Allah ya ce ku yi, nan ta kore shi ya tafi ɓangaren Mufida. Hannunsa ɗauke da ledar ya ajiye a dining table sannan ya nufi ɗakin Mufida. Da sallama ya tura ƙofar ya shiga, tana zaune a bakin gado ta haɗa tagumi, kallonsa ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Barka da shigowa." Yanda ta yi maganar cikin sanyin murya ce ya ɗaga kai ya kalle ta. Don jin yadda ta yi maganar cikin sanyin murya, duk da cewar ya san shi kaɗai take wa rashin kunya. Bayan shi bai taɓa jin ta yi wa kowa ba, hatta da Humaira tana girmamawa. To yanzu sanin darajar miji ne ya sa ta yi masa magana haka ko me? "Ki tashi mu je ki ci abinci ko?" Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Na ƙoshi." "Ok, je ki yi alwala mu yi sallah." Babu musu ta tashi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito. Shi ma alwalar yayi ya fito. Da kansa ya shimfiɗa musu darduma suka yi sallah raka'a biyu. Sannan ya riƙe gashin kanta yayi addu'a. Tashi yayi tare da cewa, "Ina zuwa." Bayan fitarsa da mintuna ne ya dawo da faranti da kaza gasasshiya a ciki. Firij da ke cikin ɗakin ya buɗe ya ɗauko lemon kwali da robar ruwan sanyi. Ajiye sai tare da cewa, "Bismillah, na ƙoshi, sai kin ci fa ko kaɗan ne." Babu musu ko ta ci cinya ɗaya sannan ta ture gefe, kwashe kayan yayi bayan ya umarce ta da tashi ta yi wanka, ta rage kayan jikinta zuwa marasa nauyi. Daga nan shi ma ya fita zuwa ɗakinsa domin ya yi wanka. Bayan ta yi wanka ne ta fito ta sanya rigar bacci abinta. Tana shirin kwanciya ya shigo, sanye da rigar bacci shi ma a jikinsa, tsayawa ta yi tana kallonsa. Ya ce, "Na zo na taya ki barcin ne ko kuma za ki bi ni ɗaki na mu kwana a can?"
Girgiza masa kai ta yi alamar ba za ta bi shi ba, ba tare da ya sake wata maganar ba ya kashe hasken ɗakin tare da ɗaukar ta cak sai saman gado ya dire ta. Janyo ta yi jikinsa tare da cewa, "Bari mu yi barci tare don kar na barki ke kaɗai Allah ya kama ni da laifi." Ita dai bata ce masa komai ba domin zuciyarta cike take da fargabar abin da zai je ya biyo baya. Ji ta yi hannunsa na yawo a jikinta, don haka ta riƙe hannun ta ce, "Ni fa barci zan yi." "Oke, yau ke ce da jin tsoro na? Lokacin da bamu zama ma'aurata ba, baki ji kunya ba kuma baki hana ni ba." Tura baki ta yi tare da cewa, "To ai lokacin na san cewa babu abin da za ka yi min, amma yanzu na san cewa ba za ka ƙyale ni ba." Dariya ya yi tare da cewa, "Matsoraciya kawai, babu abin da zan miki. Amma ba zan iya kwana da matata kwance a gado ɗaya tana sanye da kaya a jikinta ba. Don haka dole ne ki rage kayan." Tana ji tana gani babu yadda ta iya, ta yi abin da ya umarce ta. Ƙara kallonta ya ce, "Wai me yasa kike wani tsore-tsore ne? Waccan ranar fa a gidana dukkan abin da na yi miki haka kika dinga yi min, amma yanzu na ga kamar kin kasa taɓuka komai. Menene ya faru?" Ita dai shiru ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Duk yanda Mufida ta so bijirewa, Adamsi bai rabu da ita ba sai da haƙarsa ya cimma ruwa. Sai daga baya ya shiga banɗaki ya haɗa ruwa ya dawo ya ɗauke ta ya saka ta a cikin ruwan. Sai wani ƙarar azaba take saki. Sannan ya dinga jera mata babu ƙaƙƙautawa, ita kuma ko kallonsa ba ta yi sai kuka, domin tsabar kuka idanunta har kumbura suka yi. Fita ya daga ban ɗakin ya barta domin ta gyara jikinta, shi kuma ya koma bedroom ɗin yana gyarawa. Bayan ta gama ne ta ɗaura tawul tana ƙoƙarin fitowa ta ji jikinta na mata zafi. Dama ga ta da raki da shagwaɓa, sai kawai ta sanya masa kuka. Ɗaukar ta ya kuma yi cak sai saman gadon ya kwantar da ita tare da ja mata bargo ya rufe ta. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya a gidan Adamsi lafiya ƙalau. Suna zaune cikin farin ciki babu matsala. Ɓangaren Umma ma haka ba matsala. Haka zalika ɓangaren Humaira. Ita ma Mufidan babu matsala, tana son Humaira sosai kasancewar cikinta yayi nauyi. Da suka je scanning an ce 'yan biyu ne a cikinta. Murna a wajen Mufida ba a magana, tamkar ita ce aka ce wa za ta haifi 'yan biyun. Ɓangaren Umma kuwa kullum wannan warin sai ƙaruwa yake yi a jikinta, don yanzu har ya kai naman jikinta ma ruɓewa yake yi, har tsutsa ke fita daga jikinta. Amina kuwa da ta ga abin ya ci tura ba za ta iya ba sai kawai ta gudu ta bar Umma a cikin wannan hali. Ga zugin ciwo, ga tsutsar da ke cin naman jikinta. Har Umma ta rasu babu wanda ya sani. Sai mutanen da ke giftawa kusa da kangon ne suka ji wari yayi yawa. Bayan da suka leƙa ne suka ga gawar Umma ƙwari na ci sosai. Tattara ta suka yi suka binne ta a rami don ba su ga kowa nata ba. Lokacin da cikin Humaira ya kai watanni 9, a lokacin ne kuma cikin Mufida ke da watanninsa 2, kasancewar 'yan biyu ne a cikin Humaira, kuma ga watan haihuwarta ya kama, ya sa Mufida ta nemi da Adamsi ya koma ɗakin Humaira ya dinga kwana, ita ta yafe kwananta, saboda ba a san me zai faru cikin dare ba, gashi babu kowa a tare da ita. Adamsi kam ya ji daɗin hakan sosai, don haka ya sanar wa Humaira cewa Mufida ta bar mata kwananta don ya dinga kulawa da ita, ita ma ta ji daɗin hakan sosai, inda Mufida ta nuna mata cewar ai babu komai, tana buƙatar wani a kusa da ita ne shi yasa. A 'yan kwanakin ne kuma Mufida ta tuna da ATM card ɗin Amina da Umma, inda ta ɗauko shi. Dama tun ranar Adamsi ya nuna baya buƙatar kuɗin, don haka sai ta yanke shawarar kai kuɗin gidan marayu, sannan kuma za ta sa a gina masallaci da Islamiyya. Gidan kuma Adamsi ya ba wa iyayen Humaira, wato Malam Musa da matarsa Inna Habi da kuma Salma. Wata ranar Talata ce Humaira ta tashi da naƙuda da misalin ƙarfe 2 na dare. Farkawa ta yi tare da ciwon baya da mara. Cikin tashin hankali Adamsi ya nufi ɓangaren Umma ya je ya kira ta, sannan ya nufi ɓangaren Mufida ya tayar da ita, gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa asibiti. Mufida kam har da kukan tausayin Humaira, ta sha wahala sosai. Sai ƙarfe 6 na safe sannan ta haihu. Gabas Adam ya kalla ya yi sujjada ta godiya ga Ubangiji. Bayan an kammala komai ne suka wuce gida. Tana kwance a kan gado, su ma babies ɗin suna kwance a kan gadonsu. Mace namiji ne, inda Mufida ta ɗauki namijin ta ba wa Umma, ita kuma ta riƙe macen, fuskar ta ɗauke da zallar farin ciki. Ɓangaren Umma ma kamar za ta zuba ruwa ta sha saboda farin ciki, wai yau ga ta ga jikokinta. Adamsi ne ya shigo fuskarsa ɗauke da zallar farin ciki har da ƙwalla a idanuwansa. Allah ya cika masa burinsa, ya amshi addu'arsa. Yau ya zama baba. Abdallah da iyayen Humaira ya kira a waya yake sanar da su haihuwar. Ɗaya bayan ɗaya ya karɓi yaran yana musu addu'a. Tun kafin su koma gida ne Inna Habi da Salma suka zo. Inna Habi ta so a bata Humaira don ta koma gida ta yi wankan jego bayan watanni 2 ta dawo. Sai Umma ta ce kada ta damu, ita ma uwa ce, za ta yi mata dukkan abin da ya dace. Haka Humaira ta tare a fat ɗin Umma yayin da Umma ke kulawa da ita da yaran nata, sannan jikokinta sun shiga ranta sosai, tana kulawa da uwar yaran yadda ya dace. Mufida kuwa kullum tana ɓangaren Umma tare da 'yan biyu, tana ɗaukar su sosai.
Ranar suna aka sanya wa yara suna Na'im da Na'ima. Adamsi ya yi musu akwatuna cike da kaya tare da bawa Humaira kyautar mota da kujerar hajji. Idan Mufida ta gama aikin da za ta yi, baro ɓangaren ta take yi ta dawo na Umma. Sai dare za ta koma nata, wani lokacin ma ta ce tare da 'yan biyu za ta kwana. Sai Adamsi ya saka ta gaba kafin take komawa nata ɓangaren. Bata tabbatar da jarabar Adamsi ba sai a yanzu da Humaira ke jego, kasancewar yanzu ita kaɗai ce yake kwana a wajenta, don kowane lokaci zai buƙace ta. Ko kuma daga ofis idan ya dawo lokacin tashi bai yi ba, to ta san kwanan zancen. Wata rana misalin ƙarfe 2:30 na rana tana ɗakin da Humaira ke jego tana riƙe da Na'ima, sai wayarta ta soma ƙara. Dubawa ta yi ta ga Adamsi ne. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Muryarsa ta ji yana ce mata ya dawo ta zo. Tura baki ta yi yayin da Humaira ta kalle ta ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Haka za ki yi haƙuri da shi, shi kam haka Allah ya halicce shi. Ki kasance mai juriya da iya ɗaukar ɗawainiyarsa, kin ji? Wallahi anti na fara gajiya, ki yi sauri ki gama wankan jegon nan fa, ke ma ki karɓi kwanan ki 2, ko babu komai zan huta na kwana 2." Humaira na mata dariya ta tashi ta fita domin amsa kiran mijinta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Humaira ta gama wanka. Kai ta kwanaki 40 sannan ta koma ɓangarenta bayan Umma ta gyara mata jiki. Ranar da za ta koma, murna da zumuɗi wajen Adamsi kamar sabon ango. Dan ya yi kewar matar tasa sosai. Ranar a part ɗin Humaira ya kwana, ita ma ta yi kewarsa. Sun raya wannan dare sosai cike da so da ƙauna. Domin shi yana yawan faɗi Humaira ta daban ce a cikin mata, haka matsayinta ma na daban ne a cikin zuciyarsa. Haka rayuwa dai ta ci gaba da gungurawa, tafi-tafi har Allah ya sauke Mufida lafiya ta sami 'ya mace. Ɓangaren Amina kuwa tana ganin uƙubar rayuwa don sai ta yi bara kafin ta samu abin da za ta ci. A cikin shekara 5 Humaira ta yi haihuwa uku inda take da yara guda huɗu, Na'ima, Na'im, Afra da kuma Mujahideen. Mufida kuwa ta yi haihuwa biyu inda take da yara uku. Ita ma ta haifi 'yan biyu, Khadija da Abdallah, sai kuma Farha da Affan. Yaran sun tashi kansu a haɗe suna son juna, wata rana su kwana a ɓangaren Umma, wata rana ɓangaren Humaira, wata rana kuma ɓangaren Mufida. Suna samun kulawa sosai daga wajen iyayensu da kakanninsu, kuma alhamdulillah komai masha Allah. A yanzu haka Humaira tana ɗauke da wani cikin, sai dai fatan Allah ya raba lafiya. Mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Adamsi wanda Zainab Maman Ihsan ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Alkhairan da ke ciki kuma Allah ya sada mu da su. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.